Saurare, da fatan an waye gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, 5:30 kenan agogon GMT. To a cikin shirin za a ji cewa China ta ƙaddamar da atisayen soji na haɗin gwiwa a kusa da Taiwan wanda take cewa na jan kunne ne. Jam'iyyun siyasar Burtaniya sun shiga cikin shiri bayan Prime Minister Rishi Sunak ya sanar da cewa za a gudanar da babban zaɓen ƙasar nan da mako 6. A ƙasar Chadi kuma, yayin da ake shirin rantsar da Muhammad Idris Deby a matsayin sabon shugaba a yau Alhamis, 'yan ƙasar sun soma tsokaci kan abin da suke gani ya kamata ya fi baiwa fifiko.
A Chadi ƙasa ce wacce an yi shekara da shekaru ana tashin hankali. Su mutane, ko kuma in ce maka talakawa, abin da suka fi buƙata a wannan lokaci shine a zauna lafiya.
A Najeriya kuma, rundunar sojojin ƙasar ce ta mayarwa gwamnan Katsina Umar Dikko Raɗa martani kan zargin da ya cewa akwai masu taimakawa ta'addanci a cikinsu.
Mai girma gwamna ya yi bayaninsa, amma ya kamata ce an bi ta kuma da hujjoji, a kira suwaye da suwaye. Kaga komai yana cikin kaman hasashe ne ko kuma zargi.
Za kuma mu je abubuwan da ke sake ta'azzara matsalolin cin zarafin ƙananan yara a Najeriya da kuma takaddamar kasuwanci tsakanin Nijar da Benin da ke sake ɗaukan sabon salo. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. China na gudanar da atisayen sojoji na haɗin gwiwa a kusa da Taiwan kwanaki bayan rantsar da William Lai a matsayin sabon shugaban ƙasa. Kakakin sojin China ya ce gwamman jiragen yaƙi ɗauke da makamai masu linzami sun riƙa shawagi da gwada kai hari da taimakon sojojin ruwa da masu kula da irin waɗannan makamai.
China's command described the large-scale military exercises as a powerful punishment inside.
Wakilin BBC ya ce sojojin na nuna cewa wannan atisayen ladabtarwa ne da gargaɗi mai ƙarfi ga 'yan aware a Taiwan, tare da gargaɗin kada kowa ya tsoma bakinsa ko ya yi musu katsalandan daga ƙetare. Taiwan dai ta tattaro kan sojojinta, tana kuma mai tabbatar da cewa za ta iya kare tsibirinta. Shugaba Macron ya ce a yanzu babu sauran zaɓi sama da tabbatar da ganin cewa an dawo da doka da oda a yankin Faransa na New Caledonia da ke ƙarƙashin dokar ta ɓaci sakamakon rikici mafi muni da tsibirin ke gani a cikin shekaru 40. A lokacin da yake jawabi a birnin wato Nouméa, wato Mr. Macron ɗin ya jajantawa iyalai, musamman waɗanda ke cikin wahala, da kuma umartar a yi tsit na minti guda domin alhinin mutuwa, wato mutuwar mutum shida da aka kashe a zanga-zangar da ta yi muni.
Au moment où je vous parle, il y a 3000 forces de sécurité intérieure engagées.
Ya ce mun zaɓa ko mun baza jami'an tsaro 3,000 a wannan yanki, kuma wasu ƙari suna nan tafe. Sannan ya yi magana akan buƙatar a yi zaman sulhu domin tabbatar da zaman lafiya a cikin aminci. Sai dai babu tabbacin ko 'yan ƙabilar Kanak da suka tada wannan rikici za su yarda su gana da shugaba Macron. Jam'iyyun siyasar Birtaniya sun shiga cikin shiri bayan Prime Minister Rishi Sunak ya sanar da cewa za a gudanar da babban zaɓen ƙasar da ba a sa rai ba a yanzu nan da mako 6. Sanarwar ta baiwa 'yan majalisa da dama mamaki. Jam'iyyar Conservative ke riƙe da mulkin ƙasar tun shekara ta 2010. Sai dai suna tafiya kusan kai da kai a yanzu da 'yan adawa, kamar yadda ƙuri'un jin ra'ayi suka tabbatar. A cikin shekaru 4, Conservatives ta fuskanci manyan ƙalubale, abin da ya kai ga an raba gari da Prime Minister huɗu a cikin shekaru 8.
From the main opposition Labour Party so far, and its leader Keir Starmer.
Wakilin BBC kenan yake cewa jagoran 'yan adawa ta Labour Keir Starmer ya ce lokaci yayi na ganin sauyi bayan shafe shekaru 14 ana dambarwa. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. A yau ake shirin rantsar da zababben shugaban ƙasar Chadi Janar Muhammad Deby bayan tabbatar da nasararsa ta zaɓe, wanda zai kawo ƙarshen gwamnatin riko ta sojoji da ta shafe shekaru 3. Deby ya yi nasara a zaɓen da kashi 61 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, inda Prime Minister sa kuma ɗan hamayya Succès Masra ya ce shi ne nasara. Sai dai a jiya Laraba Mr. Masra ya miƙa takardar murabus. Wani dandali da ake gudanar da gangamin yaƙin neman zaɓe a arewacin Mexico ya rufta, inda mutum huɗu aka ba da rahoton sun rasa rayukansu. Ɗan takarar shugaban ƙasa George Menes da ke wurin ya ce akwai mutane da dama da ke samun kulawa yanzu haka a asibiti. Ya ce ruftawar dandalin taron a San Pedro na da alaƙa da ƙarfin iskar da ta ratso su. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotanni. Kamar yadda kuka ji a cikin labaran duniya, shugaba Macron ya ce babu wani zaɓi illa dawo da zaman lafiya yankin New Caledonia da ke ƙarƙashin ikon Faransa. Yanzu haka yankin yana fama da rikici mafi muni a cikin shekaru 40. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Da yake jawabi bayan sauka yankin, Mr. Macron ya ce ya damu matuƙa da wahalar da iyalai ke sha saboda rikicin, ya kuma jagoranci yin shiru na minti 1 domin addu'o'i ga mutum shidda da aka kashe a rikicin. Shugaban Faransan ya kuma sanar da tura ƙarin jami'an tsaro domin kwantar da rikicin, kuma ya ce jami'an tsaron za su daɗe sosai a yankin.
Au moment où je vous parle, il y a 3000 forces de sécurité intérieure en Nouvelle-Calédonie.
Ya ce yayin da nake magana da ku a nan, yanzu haka akwai ƙarin jami'ai 3,000 da muka tura domin tabbatar da tsaro, kuma za mu tura wasu ƙarin jami'an nan da 'yan sa'o'i kaɗan.
3000 et 23 GMI. Qui d'ores et déjà depuis plusieurs jours, il y en a en au moment de référendum.
Za mu tabbata ba a samu ƙarancin jami'an tsaro ko kayan aiki ba a wannan lokaci.
Je vais être ici très clair.
Waɗannan jami'an tsaro za su ci gaba da zama a nan, watakila har a kammala gasar Olympics.
Ces forces resteront même durant les Jeux olympiques et paralympiques.
Ba dai ƙaramin aiki ba ne a gaban shugaba Macron na kashe wutar rikicin da kuma dawo da zaman lafiya a yankin.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoton. To idan muka gangara Najeriya kuma, rundunar sojin ƙasar ce ta mayar da martani game da kalaman da gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Raɗa ya yi, inda ta ce ya zargi sojoji da taimakawa da cin gajiyar ayyukan ta'addanci da ke wanzuwa a shiyar arewa maso yammacin ƙasar. Gwamnan dai ya yi kalaman ne a ranar 5 ga watan jiya na Afrilu a wani shiri na gidan talabijin da Channels na talabijin Channels mai zaman kansa a Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya bi diddigin wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Dr. Dikko Umar Radda, gwamnan jihar Katsina wanda kuma shine shugaban ƙungiyar gwamnonin shiyar arewa maso yammacin Najeriya, yana amsa wata tambaya ce a wani shiri na gidan talabijin na Channels a nan Najeriya game da dalilan da suka sa matsalar 'yan bindiga ke ta haɓaka a yankin. Inda a cikin bayanin da ya yi, ya yi nuni cewa a yanzu al'amarin na 'yan bindiga ya koma wata harka ta neman kuɗi.
A business venture for the criminals and a business venture for also some people who are in government and some people who are in the security outfit and some
Harka ta neman kuɗi ga masu aikata miyagun laifuka, harkar neman kuɗi kuma ga wasu mutane da ke cikin gwamnati, ga kuma wasu mutane da ke cikin jami'an tsaro da kuma wasu mutane da ke da alhakin kula da al'amuran yau da kullum na jama'arsu.
Sai dai duk da yake hanjame gwamnan ya yi, wato bai ambata suna ba wajen bayyana waɗanda yake zargin suna hana ruwa gudu a ƙoƙarin magance matsalar ta tsaro. Hedikwatar tsaron Najeriya ta tsargu da kalaman nasa har ma ta mayar da martani, ga kuma ƙarin bayani daga bakin mataimakin daraktan ta na watsa labarai, Group Captain Ibrahim Ali Bukar.
Mai girma gwamna ya yi bayaninsa, amma ya kamata a ce an bi ta kuma da hujjoji, a kira suwaye da suwaye. Kaga komai yana cikin kaman hasashe ne ko kuma zargi. To amma a bayanin ana gaya wa duk 'yan Najeriya, ba mashi mai girma gwamna ba, da yana da wani ɗan zargi kuma da hujja cewa an ga ko an ji wayansu sojojin Najeriya suna cin amanan kasa ta haɗa baki da 'yan bindiga, a kawo shi. Dan a sashen irin wayannan zarge-zargen ne ma ya sa shi mai girma General Christopher Musa, wato Chief of Defense Staff, ya ba da umarni an kafa court martial na sojoji na musamman, daidai da kamar high court kenan na kasa. Saboda idan an kama wani da wannan ko kuma akwai wani zargi da haka kuma da hujjoji, za a kama wannan a kai su gaban kuliya kuma sai a hukunta su kamar da dokan kasa ta tanada.
Barista Audu Bulama Bukarti, wani babban mai bincike kan al'amuran da suka shafi tsaro, yana ganin abin da gwamnan jihar Katsinan ya ambata magana ce mai harshen damo.
Domin wannan zai iya nufin kenan cewa akwai masu haɗa baki da 'yan bindigan wajen kai musu bindigu ko kuma wajen ba su bayanai su je su saci mutane a cikin jami'an tsaron kenan, ko kuma zai iya nufin cewa a ɓangaren gwamnati akwai masu wadaƙa ko kuma babakere ko kuma su sace kuɗin makamai da sauran kuɗin da ake amfani da su wajen yaƙin. Wanda duka waɗannan zarge-zargen sun daɗe suna yawo, kuma ba zai yiwu a ce kwata-kwata babu ƙanshin gaskiya a cikinsu ba. To amma shi gwamna mutum ne wanda yake babba a cikin al'umma, wadda maganarsa take da matuƙar nauyi kuma amanta yake kaiwa guri mai nisa. Bai ma kamata ya irin wannan zargi ba sai idan ya kai hujjojin da yake da shi ga sojoji da gwamnatin tarayya, su kuma sun ki aiwatar da abin da yake ganin ya kamata su aiwatar. Bangaren sojoji, ni ina ga kiran da suka yi kira ne mai kyau, cewa suka yi gwamna ya zo ya tabbatar musu da abin da yake zargi din.
Masanin na fannin tsaro ya bayar da shawara cewa wajibi ne shugabannin al'umma da sauran masu ruwa da tsaki su haɗa kai wajen yin taimakekeniya ta hanyoyin da suka kamata don kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yanzu ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A farkon makon nan ne wasu tsofaffin 'yan sanda a Najeriya suka yi zanga-zangar lumana a Abuja, babban birnin ƙasar, kan hana su kuɗinsu na fansho tsawon watanni da kuma kiran a cire su daga tsarin fansho na bai ɗaya sakamakon bakar wuyar da suke sha.
Na riga na yi aikin ɗan sanda na fiye shekara 20 da guda uku. Na bari aiki da anini biyu, a kowane wata kuma ana bani 29,000. So muke a cire mu daga wannan contributory pension scheme ɗin nan. Muna san wahala. Nan sandan da na yi aiki tare da shi na san shi. Wallahi ina jiya miki sai da itace yake daurawa akan mashin a daji zai sai da wayan burkutu. Shi abin shi a gidansa.
Sai dai ba 'yan sanda ne kaɗai ke cikin wannan matsalar ba a Najeriya. Su ma sauran masu ɗamara da aka fi sani da 'yan fansho na ƙorafi kan halin da suka tsinci kansu a ciki bayan shafe shekaru da dama suna hidimtawa ƙasarsu. Shin ina matsalar take, ina kuɗaɗen su ke shigewa, kuma wace hanya za a bi domin shawo kan wannan matsalar? Wasu kenan daga cikin batutuwan da za mu tattauna a kai a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To madalla, sai ku tara ku kuma aiko da ra'ayoyinku a shirin da zai zo muku gobe Juma'a da maraice da yardan Allah. To idan muka je jamhuriyar Nijar kuma, 'yan ƙasar ne ke tsokaci kan matakin da ƙasar Benin ta ɗauka na hana zirga-zirgar mutane da kaya ta ruwa wanda al'ummomin ƙasashen Nijar da Benin ɗin ke yi tun bayan da aka rufe iyakar ƙasashen biyu masu maƙwabtaka da juna. Wannan dai na zuwa ne a matsayin wani martani ga ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin na ƙin buɗe iyakarta daga ɓangaren Benin kenan. Ga Cima'ila Yusufu da ƙarin haske a cikin wannan rahoton ta.
Wannan dai na zaman wani sabon lamari a takun sakar da ake tsakanin ƙasashen Nijar da Benin. Tun bayan da aka rufe iyakar ƙasashen biyu biyu bayan matakin ladabtarwa da ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO ta ɗauka kan sojojin mulkin Nijar. Da bayan ɗage takunkumin, har yanzu Nijar a nata ɓangare ta ƙi ta buɗe iyakar da Benin, bisa zargin yiwuwar kai mata hari da ta ce sojojin Faransa za su yi daga Benin kin. Daga wannan lokaci ne zirga-zirga ta ruwan kogin Neja ta zama madadi ga al'ummomin ƙasashen biyu masu maƙwabtaka da juna har zuwa wannan rana da aka wayi gari da wannan labari, in ji kafar yada labarai ta Sota FM a Benin. Matakin gwamnatin Benin ke na cewa daga yanzu babu abin da zai wuce iyakar Benin da Nijar, lamarin da ya tada hankalin wasu al'ummar ƙasar ta Nijar duba da halin da ake ciki. Hakan ya sa su kira ga ɓangarorin biyu da su zamna su sasanta don talaka ya samu sa'ida.
Jayen mu muna samu su gane juna, abu da komi da komi a tamtamna yana da kyau. Yanzu kaga wajen ruwan da ake hucewa an rihe, kaga ba ta jihar Nijar, ba ta jihar Benin.
Ina ganin gaskiya wannan adiba gaskiya in ana samu yadda za su yi su gyara Nijar da Benin a dawo a ƙara zamna. Tunda dai ba dan an rabu ne ba ko an liƙe ko kuma dan a yi transition tana a Nijar ba ta a can ne zai kamata mu samu matsaloli ba.
Sai dai kuma wani ɓangare na al'ummar ƙasar na ganin ba wani amfani ga buɗe iyakar, suna ganin a tsaya hakan shine daidai.
A matsayin ɗan ƙasa sai dai ce masha Allah ba su liƙe ba, a ci gaba da haka. Su nema suke su ma Nijar abin da zai bata mu. Duk abin da suke deja mun saba, wani dare ne da kyama bai gani ba. Ni ina fatan sojin na Nijar su ma su liƙe samaniya duk na wani jirgi mai zuwa ƙasar Benin. Mu ga ya za ta karata.
Wallahi fatan mu ya zamanto alheri gare mu. Mu ma zai sa mun hankali mu tashi mu noma garin mu, mu ci da kanmu. Tunda ba za mu zamna kullum Benin za ta dinga kawo abinci mu saye mu ci. Muna da wurin noma, muna da abun nema, muna da lokacin noma. Ina amince a rihe ma saboda kowa ya samu hankali koma cikin noma.
Har zuwa lokacin da Benin kin ta aiwatar da wannan mataki, Kwatano ta kau da ido kan jigilar mutane da kayayyaki ta hanyar ruwan na kogin Neja, yayin da Yamai ta ƙi ta buɗe kan iyakarta da kau da ɗage shingen da aka yi a ɓangaren Benin. Kafar ta kuma ƙara da cewa jamhuriyar ta Benin ta jibge jami'an tsaro a bakin ruwa don tabbatar da aiwatar da wannan mataki.
To a gaida Cima'ila Yusufu da wannan rahoton. Kuna iya garzaya shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Akwai yadda marasa lafiya ke fuskantar tsadar magani a Najeriya. Da kuma shugaban Kenya zai kafa tarihi a ziyarar Amurka. Akwai bidiyon daga bakin mai ita tare da Abdulaziz Dan Small, sai a je a kalla da ma samun wasu ƙarin labaran. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, 6 saura minti 16 kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin safe kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin zamu ji abubuwan da ke sake ta'azzara matsalolin cin zarafin ƙananan yara a Najeriya. To yanzu bari shirin ya da zango a Chadi, inda a yau ake shirin rantsar da sabon shugaban Chadin Muhammad Idris Deby Itno, wanda tuni bayanai suka nuna cewa shirye-shirye sun kammala. Sabon shugaban mai shekaru 40 ya hau mukamin shugaban ƙasa a matsayin riƙon ƙwarya ne bayan mutuwar mahaifinsa Idris Deby. To kowane yanayi ake ciki? Sanusi Muktar Ali wani ɗan jarida ne a ƙasar ta Chadi, ga kuma ƙarin bayani da yawa Zubairu Ahmad.
An gayyaci dukkan wato wakilan ƙasashe daban-daban, wato ambassadors kenan, ko kuma ce maka jami'an diplomasiya na ƙasashe daban-daban, da kuma ainihin manya-manyan shugabannin hukumomi na ƙasar da ma talakawa baki ɗaya. An neme su da su yi dafifi a gefen hanya ta inda shi sabon shugaban ƙasar zai wuce kuma ya tafi ainihin wato a zauren majalisar dokoki, inda a nan ne za a yi wannan biki na rantsuwa. Ana ƙawata ainihin wato garin.
Kamar jama'a suna nuna farin cikin su kan wannan zaɓe da aka yi, ko kuwa kaga wasu suna nuna akasin haka?
Akwai waɗanda suke nuna akasin haka ɗin, musamman ma magoya bayan shi ɗan takara da ya zo na biyu kuma firaminista, wato Masra Succès. To su mafi yawa idan dai ka tuntuɓe su, to za ka ga kaman ba su ji daɗi ba, kaman ba sa nuna ainihin wata murna. Shi kanshi Masra Succès ɗin ma ya riga ya yi murabus. Ko da yake wannan al'ada ce, idan aka zaɓi sabon shugaba, to shi kenan ita wannan gwamnatin da take gudanar da ayyukanta a daidai wannan lokacin dole ne ta yi murabus. Idan an rantsar da sabon shugaba kuma ya danganta da shi, ko dai ya mai da shi a matsayin prime minister ko kuma ya naɗa wani.
Wani ƙalubale kake ganin shi sabon zababben shugaban kasa Muhammad Idris Deby Itno zai iya fuskanta nan gaba?
Kalubale na tsaro. A Chadi ƙasa ce wacce an yi shekara da shekaru ana tashin hankali. Talakan Chadi yanzu mafi yawa abubuwan abin da ya damu mutane, abubuwan da mutane suka fi fata shine dai a zauna lafiya, a zauna lafiya. Ko da yake lalle akwai wanda suke ganin kamar su gaskiya sun gaji da irin wannan mulki, ya kamata a yi canji da sauransu. Amma idan ka dunkule dai gaba ɗaya zaka fahimci cewar su mutane, ko kuma ce maka talakawa, abin da suka fi buƙata a wannan lokaci shine a zauna lafiya. To a yanzu gaskiya dole ne shi Muhammad Idris Deby Itno ya yi ƙoƙarin ya janyo hankalin sauran 'yan ƙasa, wato 'yan adawa na cikin ƙasa da na waje gaba ɗaya, don a zo a haɗu, wato a dunkule a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya don a ciyar da ƙasar gaba a zauna lafiya.
Sanusi Muktar Ali kenan, wani ɗan To idan muka sake komawa Najeriya kuma, hukumar kula da ilimin almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta a Najeriya ta bayyana damuwa da rashin jin daɗin ta kan yadda ake yawan cin zarafin ƙananan yara mata da maza a sassan ƙasar. Wani na zuwa ne bayan da hukumar ta lura cewa an yi ƙoƙarin ƙin kai wani mutum gidan kurkuku duk da umarnin kotu, wanda ake zargin yayi lalata da wani ƙaramin yaro a jihar Kaduna. Lamarin da ya kai ga ji masa ciwo a kwankwasonsa. Daga Kano ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Zahraddin Lawan.
Irin wannan lamari na baya-bayan nan shine wanda aka zargi wani mutum a jihar Kaduna da cin zarafin wani yaro almajiri, kuma aka yi zargin mutumin ya nemi ya kaucewa zuwa gidan yari duk da umarnin kotu. Abin da ya ja hankalin hukumar kula da ilimin almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta ta Najeriya. Dr. Muhammad Sani Idris shine shugaban hukumar.
Muka tafi kotu kuma ta ba da umarni a je a ajiye shi a gidan gyara hali. To muka je gidan gyara hali muka ga gaskiya baya ciki, amma da muka fito mun yi magana da shi kwamishinan ɗan sanda, ya bibiye al'amarin kuma ya yi hukunci ga duk wani mutumin da ya kamata ya yi aikinsa bai yi aikinsa ba, wanda ya sa a lokacin da muka je muka duba muka samu wannan mutumin baya gidan gyara hali. Kuma kafin mu bar Kaduna sai da ya tabbatar mana cewa mutumin nan ya shiga.
Gidan gyara halin nan, kuma mahukuntan gidan gyara halin ma suka sake tabbatar mana cewa ya shiga.
Hukumar ta ƙara da cewa yanzu haka yaron yana kwance a asibitin kashi na Dala a jihar Kano yana karɓar magani. Kuma ko a jihar Kano ma akwai irin wannan labarin na cin zarafin ƙananan yara, inda ake zargin wani mutum da lalata 'ya'yan abokansa maza biyu. Kuma bayanai na cewa yanzu haka mutumin an bayar da belinsa. Mahaifiyar yaran ta shaida min cewa babban abin takaicin shine yadda 'ya'yanta ke kwance suna fama, amma wanda ake zargin yana harkokinsa.
Jinya nake fama, kuma ga su bawan Allah nan iya yawo yanda ransa yake so. Ina neman dan Allah ka shiga cikin lamarin nan, ku diba ni mutanen Allah to ga nan a kwance ba wanda yake fita, a samu a hukunta wannan bawan Allah. Ƴaƴa hobi bawan Allah ɗaya kashi yake a tsaye, sai da aka mai ɗinki. Ni ne nake fafuta kayan da ma'aikiya take, wallahi nake yi. Ku taimaka min ɗan Najeriya, ba kuɗi ba, a taimaka min ma da hakkin yaran nan.
Game da wannan korafi dai, Dr. Muhammad Idris na hukumar kula da ilimin almajirai ta Najeriya ya ce duk wanda yake cin ƙasa to ya kiyaye ta shuri.
Da mu da duka ma'aikatan da ya kamata su suke da haƙƙin yi musu kadu, za mu yi aiki tare mu tabbatar cewa duk wani mai laifi an kama shi ya fuskanci sakamakon laifinsa.
Ko da na tuntuɓi kakakin hukumar kula da gidajen yari reshen jihar Kano, SC Musbahu Lawan Kofar Nasarawa, ya tabbatar mun da cewa mutumin da ake zargi da cin zarafin yara biyu a Kano baya hannunsu. Sai dai rahotanni na cewa ranar 13 ga watan Yuni mai kamawa ne ake sa ran za a ci gaba da sauraron shari'ar cin zarafin. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To a nan kuma abu ne da ya shafi ilimi, inda gwamnatin Najeriya ta ce tana duba hanyoyin inganta fannin ilimi a ƙasar wanda a shekarun baya-bayan nan yake fuskantar koma baya. Ministan ilimi Farfesa Tahir Mamman ne bayyana haka yayin wani taron ministocin ilimi na ƙasashen duniya da ya gudana a birnin London. Ya ce amfani da sabbin hanyoyin zamani wajen koyo da koyarwa da kuma sanya tsarin koyar da sana'o'i a ƙanana da manyan makarantu na daga cikin abubuwan da za su mayar da hankali a kansu. A hirarsa da abokin aiki na Ibrahim Mijin Yawa yayin ziyara ofishinmu na London, ministan ya ce dama sun soma wani shiri na aiwatar da waɗannan manufofi, sai dai ya fara ne da yin ƙarin haske kan taron da ya halarta.
Ministoci sun kai 126 waɗanda suka zauna taro don a tattauna abubuwa da suka shafi ilimi, wasu abubuwa sabbi da suke tasowa wadda ya kamata a sa su a inganta harkar ilimi daga makarantun kasa har zuwa jami'o'i, amma musamman makarantun na kasa irin su primary school, secondary school, yadda yawan ɗalibai suke.
An san akwai ƙalubale mai tarin yawa da yake fuskantar fannin ilimi. Menene yanzu za ka tafi da shi Najeriya wanda za a fara aiwatar da shi domin samun ci gaban ilimi?
Akwai abubuwa da yawa wadda aka gabatar da lekcoci na malamai daban-daban daga ko'ina a duniya da kuma wasu waɗanda suke korewa a wasu fanni haka, musamman abin da ke cewa AI, yadda malamai za su ƙara samun ilimi a kai don su samu su shigar da shi a makaranta gaba ɗaya. Don kasa zaman da ake cikin yanzu, kimiyya ya mamaye ko ta ina. To kaga wannan yana da amfani a wajenmu don mu tana da girma. Ɗalibai makaranta suna da yawa. Ilimin kimiyya nan zai taimaka ta hanya da yawa, zai sa za mu kawo abubuwa na zamani a cikin harkar koyarwa. Ɗalibai kuma za su koyi yadda za su yi amfani da ilimin kimiyya wajen ilimi da kuma tsare-tsare na karatu. To sana na biyu, akwai shirye-shirye na musamman wadda aka shirya mu da waɗanda suke harkar makaranta a Ingila. Na zauna na yi zama da minista na ilimi a nan kan abubuwa da yawa. Haka akwai ministoci, minista ɗaya da kuma wani mataimakin prime minister na Ingila da wata tawaga, wasu manya-manyan tawaga wani suka zo da aka shirya mana. Mu ga yadda za mu samu haɗin kai mu kawo koyon sana'a cikin makarantunmu daga primary school har zuwa secondary school zuwa jami'a gaba ɗaya. Primary school.
Kamar yadda ake a wasu ƙasashen kenan.
Yawwa, kuma nan sun samu cin gaba wannan fanni da gaske.
To kamar akwai wasu alƙawura ne da suka yi muku wajen ganin waɗannan abubuwa sun tabbata an aiwatar da su?
Mutanen su da suke da wannan korewa din za su yi ƙoƙari su haɗa mu da su. Sana na biyu, akwai taimako abin da suka tsara nan na taimakon 'yan mata na musamman, sana'a na musamman. Wannan ma ba wai lallai sai waɗanda suke cikin makaranta ba, amma da waɗanda suke da waɗanda ba sa cikin makaranta.
Eh.
Ministan ilimi Farfesa Tahir Mamman kenan. Sai ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba domin jin cikakkiyar wannan hira. To yanzu kuma ga wannan sanarwa. Ganin su kwalliya ta biya kuɗin sabulu kuwa?
To, na gaskiya zan ce kusan dabiya, domin menene dama ainihin niyan shine mu dawo da demokradiyya, dawo da 'yancin ɗan adam.
Bai yiwuwa demokradiyya ta zanna da gindinta 'yan zaɓe bai samu gindin zama ba ta hanyar doka da oda. Shi kanshi kundin tsarin mulkin Najeriya, tun daga kansila zuwa shugaban ƙasa da makarabansu, kowa sai ya yi aiki da amfani da doka da oda sannan za a iya samun cigaba demokradiyya. Akwai rauni nan da can.
Dimokuraɗiyya shine a baiwa al'umma dama su zaɓi wanda suke so ya kuma tabbata. Dimokuraɗiyya shine ra'ayin mutane akan kowane abu da ya shafe su, ya shafi ƙasarsu, shine akan gaba kuma dole ya tabbata. To kaga duka waɗannan guda biyu har yanzu ba su samu ba.
Za mu kawo muku waɗannan hirarraki ta rediyo da intanet.
Da ma shafukanmu na sada zumunta tun daga ranar Asabar 25 ga wannan watan. To sai ku kasance da mu domin jin tanadin da muka yi muku. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Atalanta ta lashe Europa League na bana bayan doke ba Leverkusen 3-0 karan farko da ta ɗauki babban kofin zakar. Ƙungiyar da ke buga Serie A ta ci dukan ƙwallayen ta hannun ɗan Najeriya Ademola Lookman. Kenan ya taka ƙungiyar Jamus Birki wadda ta yi wasa 51 jere ba ta da rashin nasara ba a kakan nan. Bayan Leverkusen wadda ta doki Bundesliga a bana na farko a tarihi ba ta da rashin nasara ba, za ta buga wasan ƙarshe a German Cup da Kaiserslautern ranar 25 ga watan nan. Kocin Scotland Steve Clarke ya ce tarin matasan 'yan wasan da yake da su a ƙasa ya ba shi dama gayyatar ɗan ƙwallon Liverpool Van Dijk cikin waɗanda za su fara bugawa ta maula a karan farko a Euro 2024. Sai dai rabon da ɗan wasan mai shekara 18 ta taka leda tun cikin Disamba. Haka kuma ɗan wasan Bristol City mai tsaron Virus Mai Kori, wanda shi ma a karan farko aka gayyata, yana cikin 28 da aka bayyana kafin daga baya su koma su 26 kafin ta fara wasan farko da Jamus mai masaukin baki. Za a buga wasan ƙarshe a Champions League a 2026 a Budapest, filin da ake kira Puskas Arena. Filin da ke cinye an kallo sama da 67,000 shine inda tawagar Hungary ke buga wasanni, wanda ya karɓi bakuncin kara huɗu a Euro 2020 da na ƙarshe a Europa League tsakanin Sevilla da Roma. Za a buga wasan ƙarshe a Champions League a bana tsakanin Real Madrid da Borussia Dortmund ranar 1 ga watan gobe a Wembley. Real Madrid na neman lashe kofi na 15 jimilla, yayin da Dortmund ke sa ran ɗaukar na biyu a wasan ƙarshe karo na uku da za ta fafata a gasar ta zakaran Turai. Manchester United da Newcastle United suna daga cikin ƙungiyoyin da ke rububin sayan ɗan wasan Fulham mai tsaron baya Tosin Adarabioyo. Kwantiragen ɗan wasan mai shekara 26 zai ƙare a ƙarshen watan gobe bayan da ya ki tsawaita yarjejeniyarsa a Craven Cottage. Daga ƙarshe, dan wasan Birtaniya Billy Harris na dab da shiga gasar French Open ta bana. Mai shekara 29 daga Isle of Man bai taɓa buga babbar gasar ƙwallon tennis ta Grand Slam ba.
To madalla, an gaida Muhammad Abdu wanda zai sake dawowa a cikin shirin na hantsi da cikakkun labaran duniya. Kuna da iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin duba wasu labaran da muka wallafa, akwai ma ƙarin labaran wasannin. Sannan babban labarin mu a shafin na cewa yadda marasa lafiya ke fuskantar tsadar magani a Najeriya. Akwai bidiyon daga bakin mai ita tare da Abdulaziz Dan Small, sannan akwai labarin da ke cewa shugaban Kenya zai kafa tarihi a ziyarar da zai kai a Amurka. To duka duka ƙarshen shirin namu kenan na wannan lokaci da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana.
Sai Daniel Ochai da ya sada ni da ku, Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC da ke cewa ku sake kasancewa da mu nan da minti 30 idan Allah ya kai mu, a huta lafiya.